To sai maudu'i na biyu a gurguje. Maudu'i na biyu maudu'i ne da zan yi magana nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaliban social media. Ɗaliban social media, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu ji tsoron Allah. Sunna ta magabatanmu shine ma minna illa radun wa mardudun alai. Ba wani mutum a duniya wanda face sai ana masa raddi, kuma shi ma zai iya yin raddi. Abinda ilimi ya tabbatar ko ya bayyana na yi kuskure, a zo a gyara mun kuskure na, wannan ba laifi ba ne. Hasali ma ni na buɗe ƙofa, ni na ci duk wanda zai zo ya mun gyaran kuskure, ko ya gyara a mutunci, ko ya gyara da zagi, ko ya gyara da jahiltarwa, ko ya gyara da ƙasƙantarwa, duka na yadda ya je yayi. Kuma idan Allah ya nufa, wallahi na yafe masa har a wajen Allah. Idan Allah ya nufa, wallahi na yafe masa. Idan zai yi raddi dan ya huce haushi, ya zo ya yi, na yadda ya huce, magana ya ƙare, ba wani abu ba ne. Duk wanda zai zo ne ya yi raddi dan ya huce haushi, ya fito ya zo ya yi raddin ya huce haushinsa, magana ya ƙare, ba wani abu ba ne. To amma ku 'yan social media, meye naku a yayin da malami zai zo ya tsaya ya yi magana na ilimi, ya faɗi irin abubuwa a cikin ilimi wanda nake yin su na kuskure don in ji in gyara? Dan me yasa zaka je ka ce masa shi munafiki ne? Akan me? Akan me zaka ce masa shi munafiki ne? Dan me yasa malamin da zai zo ya yi gyara, da wanda zai yi gyara ya nufaci Allah, da wanda zai yi gyara domin ya huce haushi, da wanda zai yi gyara domin jahiltarwa, da wanda zai yi gyaran dan munafurcin, da wanda zai yi dan hasadan, me yasa duk kuke musu kuɗin goro? Me yasa kuke musu kuɗin goro duk kuce musu munafukai? Akwai mutumin da wallahi tallahi har a zuciyarsa wallahi Allah ya nufa. Kuma kar ka cire tsammani yayi wannan gyaran, wallahi Allah ya san niyyata. In Allah na nufa, Allah madaukakin sarki ya sani, shi zai mun hukunci akai. Idan ba Allah na nufa ba, Allah ne zai mun hukunci da abin da ke cikin zuciya na, saboda Allah shine wanda ya san abin da ke cikin zuciya. To kai yanzu ka isa ka ba da labarin abin da ke cikin zuciya na a matsayinka kawai na dan social media, kawai ko dan ƙauna ya haɗa mu, kawai dan followers, kai following kake yi? Ka isa kai ka gwada ƙaunar kai, ka gwada abin da ke cikin zuciya na cewa dan Allah nake yi? Sai dai ka ce ka ga wasu alamu, amma faɗin cewa ikhlasi ina da shi ko bani da shi, wannan baya hannunka. Wannan Allah maɗaukakin sarki shi zai hukunci akan wannan. Ku ji tsoron Allah, da ni da ku duka mu ji tsoron Allah. Na shishayin wannan nasiha. Wannan addinin ba abun wasa ba ne, Allah muka nufa, kuma kowa a cikin mu zai tashi ne bayani ya kashin kansa. Yawa, wallahi ba za ka mutu yau Allah ya je yana tambayan ka akan aikin Jamilu ba. Yawa, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Duk wani dan social media ya ji tsoron Allah. Ba wani mutum ɗaya tak da ni na kira shi na ce masa ka zo ka dinga ɗaukan karatu na ko ka dinga yaɗawa. Babu mutum ɗaya, mutum ɗaya tak da na kira shi. In kuma akwai, tun daga waɗanda muke zaune waje guda da su har ɗaliban da suke zuwa da na ce masa zo ka dinga ɗauka mun karatu, idan akwai mutum ɗaya tak, dan Allah ya fito, kar ya rufa mun asiri, ya zo ya faɗa. Duk ɗaliban nan da kuke rikici da su, ku ce wane ya zage ku, ku ce wane ya ci mutuncin wane akan Malam Jamilu, wane yayi kaza, na rantse da Allah babu mutum ɗaya da nake ce masa zo ka ɗauki karatu na, ko mutum ɗaya. Yawa, lokacin da dan fara da awana da kuɗi na, na cire kayan ɗauka na saya duk kayan aiki na da na haɗa su. Yawa, na fara karatuttuka na. Yawa, duk wanda ka gani ya ɗauka shi ne ya ɗauka dan kansa, ban sa shi ba. Wasu ma ban san su ba, wallahi ban san su ba. Wani ko sunansa ma ban taɓa ji ba. Yawa, so saboda haka ku ji tsoron Allah, da ni da ku duka za mu tsaya gaba ga Allah. Ni dai na sauke nauyina, ban tura wani ya je ya gaba da wani malami ba, ban tura wani ya je ya faɗa da wani malami ba. Ka ƙyale in malami in ya mun abin da ya mun na gyara ne, in na ji na gyara zai mun amfani.
Ya kare ni. Yawa, ya kare ni. Amma idan in burinsa shine ya ci mutunci na, ya zage ni, ya ci zarafi na, ka bari ya ci mana. Mutuncinka ya taba, ina ruwanka? Ina ruwanka? Ya zaka zo ka shiga abin da bai shafe ka ba? So da yawa magabata na ƙwarai suna da saɓani tsakanin su ratata. Ka ɗauki wannan littafin, akwai littafi a nan, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, ka gani, gashi nan. Na ka duba wannan littafin, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, akwai rikici jibge na malamai magabata a cikin wannan littafin. Na rantse maka da Allah, malamai sun fi 400 nake tsammanin. Rikici iri-iri a ciki wanda tafi zafi akan rikicin da kake kallo yau. Yawa, amma ka san me yasa rikicin baya nasu? Ka san me yasa? Me yasa? Ka san me yasa? A matsayinka na dan social media, ɗalibin da kake bi a social media, ka san me yasa rikicin baya nasu? Rikicin baya naso ne saboda malaman ba su yadda ɗalibansu su gaji wannan gaban. Har abada bai taɓa yiwa tsakanin malamai ka samu babu cece kuce. Ba a taɓa haka ba, kuma ba zai yi a yi shi a Najeriya ba. Ya kamata ku san wannan. Na rantse da Allah, ni ta kaina nake yi. Yawa, kowa ya je ita kansa. Ko kiyama ta tsaya, Allah ya zamo shaida, al'ummar duniya su shaida, magana nake yanzu duniya tana kallo. Ban tura wani ya je rikici da wani malami ba, ban tura wani ɗalibi ya je rashin kunya ma wani malami ba. Ka bar ni, ni abin ta shafa, ka bar ni in an mun abu in iya kare kaina in kare shi. Ni ban tura ka je ka kama gaba da wani malami ba, kuma ko a gaban Allah kai ta shafa, wallahi ba ruwana. Yawa, ta kaina nake yi, ka ji da kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa ya ji da kansa. Yawa, saboda haka idan ka je ka kama rikici tsakanin ɗaliban wane da ɗaliban wane, kai ta shafa, ba ruwana, ban sa ka ba, ban aike ka ba. Yawa, ba wanda ya isa ya kare ni. Duk abin da nake, Allah madaukakin sarki ya sani. In dan shi na yi, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya cin mun. In kuma ba dan shi na yi ba, shi zai jarabce ni. Ba ruwanka. Ya zaka shiga abin da bai shafe ka ba? Ya zaka je ka kama rigima da abin da baka da ilimi a kansa, baka san asalinsa ba, baka san tushensa ba, baka san ina zai je ba? Ka gaya mun wannan rikici da zage-zage da ake a cikin social media, ka gaya mun karuwar da ku kuke samu a ciki. Ka gaya mun a cikin zage-zagen da kake, littafi nawa ka sauƙi? Nawa ka karu da shi? Nawa ka karu da shi? Me yasa ba za mu dinga zama masu hankali ba? Duk sabanin da ke tsakanin malama da wannan wani, ka gaya mun fa'idan da yake ciki kai naka. Me yasa muka zama kaman shedanu, ba mu kaunan a zauna lafiya? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? Duk wani malamin da zai fito in zai magana akan Malam Jamilu, shikenan ya zama mahasadi, ya zama munafiki. Shi Malam Jamilu waye shi? Shi waye shi da ba za yi magana akan sa ba? Waye shi? For so what? Yawa, wallahi summa tallahi, ni dai na barranta, har a gaban Allah na barranta. Duk wanda ya je ebo da zafi bakinsa, ba ruwana. Dan babu wanda nan tsaya gaba ga Allah in ce zan baka kariya, wai ka zo kana kare ni, ban aike ka ba. Yawa, ba abin da ya haɗa ka da rigimar da take ciki, da ta ciki da ta waje, ba ruwanka da ita. Ka je ka kashe wutan gabanka. Yawa, ka kashe wutan gabanka, saboda mutum ɗaya baya faɗa. Duk masu zage-zagen nan yau in ba ku amsa ba, da wa za su yi zagin? In an zage ka baka amsa ba, mutum zai zo ya ta haushi shi kadai ne. Duk masu gyare-gyaren nan, ku bari mana gyaran ya kai mun. Ba ni ake yi wa ba? Ce muku na yi na cika cewa na yi ban yadda ina kuskuren ba. Ni ake wa gyaran nan, kuma karuwa ne a wajena. Ni na ce ina son gyaran, na rantse da Allah ina son gyaran da ake mun. Wallahi ina so, kuma ban taba ɗaukan wanda zai mun wannan gyaran a matsayin abokin gabana ba. Yawa, saboda ba za ku gane gata ake mun ba sai nan da shekara 10 tukunna. Ba yanzu karatun nake yi ba, ba karatun nake yi ba, ina ci gaba da tafiya ne, ina nuna, ina ƙara bincike. In an mun zan nemo, in bani da littafin zan nema, zan karanta. Ba na ƙaru na yi gaba ba? Me abin zagi a ciki? Ya za ku zo ku saka malamai a gaba kawai, duk wanda ya yi magana shikenan kawai sai a kuma ana zagin sa? A dalilin me? Wannan mummunan tarbiyya ce wannan, kuma ban aiki kowa ya je yi ba. Yawa, in malami ya fito ya zo ya ci mutunci na, ya keta hurumin addini, Yawa, ya keta hurumin addini, ya je ya taba mun mutunci, na gaba zan iya haƙuri ba, ina da baki ai, kuma ina raye. Yawa, zan fito in masa wankin soso da sabulu. Bai fi ni iya magana ba. In cin mutuncin ne yake ji da shi, ni ai ba makaranta ne yake da shi na cin mutuncin ba, kowa ya iya. Yawa, to ka bari mana. Me yasa da ku je ku dinga shiga abin da bai shafe ku ba? Amanan da ke tsakaninmu da ku shine mu koya muku karatu, ba mu sa ku a cikin rigima ba. Wannan magana ina faɗa, Allah ya zamo shaida. Na rantse da Allah, ba wani mutum ɗaya da na tura shi akan ya fito ya zo ya kare ni. A'a. Kuma kullum duk ɗaliban da nake tare da su ina taka musu burki, ina gaya musu ku yi hattara. Yawa, ku yi hattara. Yawa, Allah bai turo ka ka zo ka yi bautan wani malami ba. Kuma malamin nan baka sani yaya ƙarshen sa zai kasance ba. Farkon muka sani, ba mu san ƙarshen ba. Saboda ka duk rigiman da ke tsakani na malamai da sauransu da sauran ɗalibansu, ba ruwanku. Ku fita a ciki, ku fita a ciki, ku fita a ciki. Yawa, ku fita a ciki. Yawa, in kun ji fa kenan. Yawa, shine wannan, ita ce gaskiyar magana. Yawa, saboda haka wannan sako ne ta kaima masu ƙoƙarin kullum damuwarsu shine sai an samu topic a social media da a koma ana cece ku ce akai. Mai zagi ba shi dama ya je ya zagin sa. Yawa, mai cin mutunci ba shi dama ya je ya ci mutuncinsa. Yawa, malaminsa ya fito ne ya mun rashin adalci, na ga bai mun adalci ba, na fito na kwankwatse shi irin abin da ya mun. Me a ciki? Babu komai a ciki. Yawa, so saboda haka bashi ya gama zagin sa, bashi ya gama cin mutuncinsa, bashi ya gama kaza, wannan shi ta shafa. Yawa, amma ni fa ba fa zan iya tsayuwa in kare ka gaba ga Allah akan cewa ga abin da kake yi ba. Ka bar ni, ni in je in ji da kaina. Yawa, kai ta shafa wannan. Saboda ka alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Ku fita a cikin wannan rigingimun, ku fita a ciki. Duk wani ɗalibin da in zan iya gaya masa ya ji, ya fita a cikin wannan maganganu, ba ruwanku, ku yi shiru. Yawa, iyaka naka addu'a. Inda zaka ce Allah ya kyauta, ka ce Allah ya kyauta. Inda zaka ce Allah ya gyara, ka ce Allah ya gyara. Inda zaka ce Allah ya ba mu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi, ka ce Allah ya ba mu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi. Amma ka ɗauki wannan salam, wannan ba daidai ba ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka yana da kyau mutane da yawa su sani lallai saɓani da rigingimu da zage-zage akan wane bai iya ba, wane ya iya, wane bayi da ilimi, wane kaza, wannan abu ne da daɗe. Kuma insha Allah ta'ala zan zo in yi darasi a kansa in na samu dama, insha Allah ta'ala, sosai. Yawa, insha Allah ta'ala. Wannan littafi na Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi yana da kyau, na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, yana da kyau ɗaliban ilimi su neme shi. Kaje ka nema, zaka ga rikicin Ibn Ishaq tare da wa? Tare da Imamu Malik a cikin wannan. Anan inda yake magana, Imamu Malik ya faɗa wa Imamu Malik bakar magana. Imamu Malik ya ce shi dujal ne mina dajajila. Eh, sosai. Maganganu in ka ji wasu maganganu ma sai ka rufe, wallahi wallahi sai ka abin nan, sai ka kama kai, sai ka kama kai sosai. Yawa, to amma dai duka wannan abubuwan ba su sa abin yayi wato ainihin naso ba, ya haura kan wani, kan ɗalibansu ba. Me yasa? Saboda ba sa bari abin ya gadu a wajen ɗalibai. To ku bari. Duk malamin da ya shigo 18 ɗina, in ya mun gyaran na gaskiya ne, na gani na gyara na ɗauka, shikenan, magana kare. In na ga ya mun ba daidai ba, ina da baki, ina raye, yawa, bai fi ni baki ba, yawa, zan fito in ragargaje shi, in gwangwaje, in kwankwatse shi. Yawa, shine kawai. Yawa, idan kuma abin da ya shafi ya faɗa a kaina gaskiya ne, shikenan, ku bari gaskiyan ta yi aiki, ba shikenan ba? Yawa, ba za mu gushe ba, dole sai Allah ya tantance, li yamizallahu al-khabisa min at-tayyib, dole watan wata rana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. So saboda haka wajibi ne gaskiya ɗaliban ilimi su kula matuƙa sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Wannan a taƙaice shine ɗan nasihan da nake so in yi. Sai wani tambihi mai kyau Da nake so zan yi wa ɗaliban ilimi su gane bisa abubuwan da suke tafiya. Tajrihi na ɗalibi ilimi ko tajrihi na malami ko sukan malami ko a siffanta shi jahili ko a ce bai san komi ba ko a ce bayi da ilimi ko a ce wane ne, ba wai sabon abu ba ne ba, abu ne wanda yake da dadde. Ko littattafai aka buga akan wannan a baya sosai. Wannan littafi na Taqribut Tahdhib, Taqribut Tahdhib na wato ainihin Ibn Hajar Asqalani, wanda kun san Ibn Hajar ya rayu kusan tsakanin shekaru 800 haka da 50 da wani abu. Ya buga wannan littafin. A ciki an buga ne kawai akan rijal. Rijal ɗin nan malamai ne wayanda suke malaman hadisi, wani duk garin su ma ana ɗauka shi kaɗai ne malami mai gaskiya, kuma yana da yara, yana da mata, yana da ɗalibai. Amma za a yi magana a kansa, a faɗi shekarunsa. An faɗi shekarunsa kuma idan na samun wahami ko iliminsa bai cika ba, za a ce tukunna iliminsa bai cika ba. Da a faɗa. In yayi gaggawa za a ce yayi gaggawa akan kaza, saboda su malaman amana ne a wajen su, sai sun faɗa. An yi wannan fa shekaru 800 baya. Yawa, duk abubuwa sun faru. Wani abun shi malamin zai zo ya faɗa a nan. Idan ya faɗa kuma daga baya za a zo a yi bincike, a samu binciken da ya kuskure ne, sai a zo a wanke wannan malamin daga baya. To ta iya yiwa a zo a gama yin maganganu, ba za a gane menene gaskiya, shin ina da gaskiya ko bani da shi, shin abin da nake tafiya akai daidai ne ko ba daidai ba, sai nan da shekara 10. So a lokacin malaman da suka rage su za su zo su yi magana mai kyau a kaina, in dai akan gaskiya nake. To amma ka gane na yanzu su suna amfani ne da wama shahidna illa bima alimna wama kunna lil ghaibi hafizin. Da yiwuwar ya kasance suna yi akan daidai, gaskiya suka nufa wasu. Da yiwuwar akwai waɗanda suke dan munafurci, ba za a rasa ba. Da yiwuwar akwai waɗanda suke dan hasada, ba za a rasa ba. Amma baka da daman da zaka iya musu hukunci a fili, dole sai kaga alamun da ke tabbatar da haka. Idan ka ce ba za a yi tajrihin wani ba, ka ce ba za a soki wani malami ba, ka ce ba za a soki wani ɗalibi ba, ka ce ba za a yi magana akan wani ba, ka ce ba za a yi raddi wani ba, to irin waɗannan littattafan Taqribut Tahzib, irin su littattafan wato ainihin Jarh wa Ta'dil, irin su littattafan Usudul Ghaba da ko Asadul Ghaba, samihi ma shi'ita, to fa dole a ɗauko su a zo a ƙona yanzu, domin dukkanin littattafan nan tajrihi ne na malamai a cikin su. Yawa, kuma ka koma ka je kai karanta ka gani. Yawa, ka koma ka je ka karanta ka gani. To bari in ɗan karanta ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin nan. Ga wani magana da Ibn Hajar ya kawo a nan wajen akan Muhammad bin Uqba bin Harimi As-Sadusi Al-Basri, ya ce saduqun, mutum ne mai gaskiya, yukhti kathiran, ya ce.